Shine wannan Abdullahi dan Abbasin, wato fatuhu Makka, cin Makka da yaƙi. Cin Makka da yaƙi shine Annabi ya tafi kwana 19. To riwayoyi sun zo wanda Ibn Hajar ya tattauna tsakanin ingancinsu ko rashin ingancinsu, amma galibinsu sun inganta. Wata riwaya zaka ji an ce Annabi ya yi kwana 19, wata sai ka ji an ce ya yi kwana 17. To yaya al'amarin yake? Malamai suka ce hanya mafi sauƙi ita ce riwayar da ta ce kwana 19 ta lissafa hadda riwayar ranar tafiya da ainihin ranar dawowa. Riwayar da ta ce kwana 16 ko kwana 15 tana faɗin adadin kwanakin da ya ne a can ɗin. Ina fata an gane. To sai matsalar da Ibnu Abbasin ya kawo cewa Annabi ya yi kwana 19, don haka mu ma mun yi kwana 19 a tafiya sai mu ainihin yi kasuru, idan muka ainihin wuce kuwa sai mu cika sallah. To amma wannan abin da malamai suka ce waqi'atu ainin ce, wato musadafa ce. Kwana 19 ɗin nan ba Annabi ne da kanshi ya faɗi cewa kwana 19 ai kasuru, sama da haka kar ai kasuru ba. Don haka a wasu nassoshi da za mu zo mu samu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiyar da take ƙasa da waɗannan kwanakin kuma ya yi kasuru. A wasu nassoshin kuma za ka ga tafiyar da take sama da waɗannan kwanakin ya yi kasuru. Don haka haƙiƙanin al'amari, al'amarin kasuru jama'a ba shi da ƙaidi, ingantacciyar maganar da ita kaɗai ce daidai, sauran maganganun duk masu rauni ne. Karanta Zadul Ma'ad, karanta Tahdhibis Sunan. Duk wata magana da ta ce tafiyar kasuru sai an yi kilomita kaza ake kasuru, wannan magana kuskure ce. Duk wata magana da ta ce ƙayyade adadin kwanaki kamar wannan fatawar ta Ibnu Abbasin, ina son ka kiyaye hadisin daban, fatawar shi daban. To duk wannan ainihin malamai sun kuskurantar da su. Abin da yake daidai shine ba a ƙayyadewa. Kamar yanzu munan da ake cewa mil 48, mil 48 nan ya zo a hadisi fa Annabi ya yi tafiyan mil 48 ya yi kasuru. Ita ma waƙe a ce ainiya, sai wasu suka ce sai an yi tafiyan mil 48 ake kasuru. To yayin da suka faɗi wannan, sai kuma ga wani hadisi cikin Sahihu Muslim, shi kuma yana cewa Annabi ya yi tafiyar mil 9 ya yi kasuru. Sai kuma ga wani hadisin har wa yau a cikin Sahihu Muslim yana cewa Annabi ya yi tafiyar mil 3 ya yi kasuru. Sai kuma ga wani a cikin ainihin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, Abdullahi dan Umar na cewa idza qasartu milan kharajtu salah, in na fita mil guda ma kasuru zan yi. A ƙarƙashin wannan, ƙayyadewa da tazarar tafiya da adadin kwanaki ba daidai ba ne. Don haka in ka karanta Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, Musannaf na Abdulrazak, Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, sai ga akwai sahabban da suka yi tafiyar wata 6 suka je suka zauna a garin da suka je, kuma waɗannan watannin duk kasuru suke. Saboda ka'idar ita ce matuƙar kana nan a matafiyi, sa'iran kana mai tafiya akan hanya ne, za ka yi kasuru, au nazilan, ko kuma ka sauka ne, ma damar dai kai musafiri ne, to za ka iya kasuru ko wata nawa ne. Wannan ita ce magana da take daidai jama'a. An fahimci wannan da kyau? Amma karatuttukan da za mu zo mu ta yi ɗin nan, in Allah so, za su ƙara fassara mana waɗannan al'amura. Amma dangane da mazhabin malamai tun daga sahabbai, jama'a, ina son kusan akwai saɓani mai ɗimbin yawa. Ka ji dai wannan fatawa ce daga Ibnu Abbasin. Za ka zo ka samu kuma fatawar Aisha nan gaba da fatawar khalifan musulmi Sayyidina Uthman. Ita kuma fatawar mai take cewa? Bazazzagi ne kai, mutumin Zaria, wa walidin wa ma walada, sai ka tashi cancak daga Zaria sai ka koma Kano da zama da matanka da 'ya'yanka da harkokinka. Ran nan sai wani dattijo gidanku ko kuma wani sha'ani ya kawo ka ko ziyara ta kawo ka. Kasuru za ka yi a Zaria in ka zo ko cika sallah? Sai da sahabbai suka saba. Aisha da sahabi Usman suka ce cika sallah za ka yi don ka dawo gida ne. Ibn Mas'udin shi ko ya ce kasuru za a yi. Me yasa? Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ai cancak ya bar Makka, kuma duk sanda ya shigo Makka kasuru yake yi. Duk wani mutum da zai ce shi ba Zazzagi ne dan an haife shi a Zaria, shi ba Kano ne dan an haife shi a Kano, shi ba Sokoto ne dan an haife shi a Sokoto ko Katsina, Annabi ya fi shi asali a Makka. Don shi akwai aya da Allah ya ce la uqsimu Bi hadhal baladi wa anta hillun bi hadhal baladi wa walidin wa ma walada. Ka gani? Ba wani Basakwace ko Bakano ko Bakatsine ko Bazazzagi da aka ce wa walidin wa ma walada kuma ya zama garin ku ake nufi. Saboda haka kowanne gari kake, in har ka tashi cancak ka bar garin, me ake nufi da cancak? Shine da iyalanka da harkokin rayuwarka sun koma can. To yanzu nan ka zo yin wani abu ne na zumunci ko makamantan ziyara ko wani ɗaurin aure ko wani al'amari dai, da nufin za ka koma. To amma misali, kai mutumin Zaria ne, kana da matarka tana nan Zaria, sannan kuma ka auri wata mace ka aje ta a Kaduna. Don haka kai a wurinka in ka dawo Zaria ka dawo gida, in ka je Kaduna ka je gida. To yanzu kaga kai baka da kasuru a Zaria, baka da kasuru a Kaduna, saboda duk ka ɗauke su a matsayin gidaje. Yanzu kasurunka sai akan hanya. Don haka asalin abin wannan shine sirrin shi a fiƙihu. Shin ka ɗauka wannan wurin ya dawo maka gida, nan ne wurin zamanka? To shikenan, nan ne za ka rinka cika sallah. To duk wani gari bayan wannan da bai da wannan matsayin, shi kuma sai ka ɗauke shi a matsayin ainihin wato wurin da za ka iya yin kasuru. Allah ya taimaka. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يحيى بن أبي إسحاق قال سمعت أنسا يقول، يحيى دان أبي إسحاق يتي ناجي أنس يقول ينا تشيوا خرجنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم من المدينة إلى مكة. Mun fito daga Madina zuwa Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, dukkan wani al'amari na falala kaf har duniya ta tashi, in kai ba annabi ba ne, sahabbai sun fi ka. Me yasa? Ka ji abin da suke cewa: mun fito tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Madina, gari mai daraja, zuwa ina? Zuwa Makka, gari mai daraja, garurukan da Alkur'ani ya sauka, garurukan da tsakaninsu aka haifi Annabi sallallahu alaihi sallama, a nan ya gama rayuwar shi, garurukan da duk wata falala gaba ɗaya da daraja da karama har duniya ta tashi suna nan. Sannan su suwane ne? Sahabbai ne. Waye ubangijin tafiyar tasu? Waye abokin tafiyar tasu? Annabi sallallahu alaihi sallama. Ka duba, ji kalmar fa: kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama min al-Madina ila Makka. Abin ya zama gonar gizo kenan, sama 'ya'ya, ƙasa 'ya'ya. Annabi ne uban tafiya sallallahu alaihi wasallam, sahabbai su ne fasinjoji. Garin da aka baro shine Madina, garin da aka je shine Makka. Me za a tafi? Sai Al'imamu Ibn Hajirin ya ce: في حديث أنس خرجنا من المدينة في رواية شعبة عن يحيى ابن أبي إسحاق عند مسلم إلى الحج. A cikin riwaya wannan hadisi da ta zo cikin Sahihu Muslim, suka ce kuma hajji za su je. Ka duba, ina aka fito? Madina. Ina za a? Makka. Me za a yi? Hajji. Dawa? Da Annabi. Suwaye yaran tafiyar? Sahabbai. Wannan tafiya ta gama haɗa falaloli da darajoji, ina fata an gane. Gashi nan sai yake cewa fakana yusalli raka'ataini raka'ataini, Annabi ya kasance raka'a bibi bibi yake ta yi, hatta raja'ana ila Madina, har sai da muka dawo Madina. Kun ji jama'a, har aka je Makka din, Annabi mutumin Makka ne sallallahu alaihi wasallama, wa walidin wa ma walada. Amma da ya zo Makka din, me yayi? Kasuru. Kuma zama a aikin hajji, kowa ya san ba kwana 2 ake aikin hajji ba. Yasa kullum muka je da alhazai, sallah ta kama mu a Sakanul Hujjaj, a masaukinmu na alhazai, kasuru za mu har mu dawo. Ka taho za ka yi sallah a zahar a Ka'aba, ka samu an idar da sallah, kasuru za ka yi, ko kwana nawa za ka yi. Abin da karatu ya ce kenan a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ta buga kan alhazai, da haka kullum sai zama suna cikin ruɗani. Shi yasa hatta aikin hajji din sai an koya musu a bisa haske na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba gashi ya ce tun da muka fito daga Madina